Duk wanda ya zalunci talaka, Allah yana ganinsa. Mu kowa ya sani, idan Turaki Rano ya kama aiki, baya wuce wata 7 sai an gama shi. Saboda haka, saboda sun ga mun auna hanyar Rano Dawaki, saboda sun ga an samo hanya daga gidan Murabus za ta kai kasuwar Dila, saboda sun ji hanyar Gwamma da muka samo da kuma hanya daga Kibiya zuwa Bata. Dukkanin hanyoyin nan suna cikin kasafin kuɗi na bana, amma saboda sata, saboda zalunci, an zo ana fidda kuɗi. Ina kira ga EFCC ta bincike akawun ɗin wannan ƙananan hukumomi da wannan kuɗaɗe da aka sa naira 80, naira miliyan 82. Muna da shaida, kuma ko a gobe za mu iya zuwa mu ba da wannan shaida. Mun san wanda aka saba kuɗin nan, mun san abin da aka ce ya ɗauka, mun san abin da aka ce ya mayar. Duk wanda ya zalunci ko Kibiya ko Bunkure, Allah Ubangiji ya wulaƙanta shi. Wani ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano ya kira mutane na jam'iyyar APC da jami'an tsaro, yana cewa suna da interest a Rano da Kibiya da Bunkure. Sun ce gwamna ya yi rantsuwa sai ya kare Turakin Rano. Ina gaya mai girma gwamnan jihar Kano, ƙarya yake yi. Ina gaya ma kwamishina, tsohon kwamishina Murtala Sule Garo, ƙarya yake yi. Sun ce za su je Adamawa su ɗebo 'yan tauri. Mu a shirye muke, babu gudu, babu ja da baya. Duk abin da suke yi, mun shirya. Ƙarya suke yi, a shirye muke, babu wanda ya sa ƙwace mana zaɓe. Abin da nake kira gare ku, ranar zaɓe ƙarfe 8 kowa yana kan layi. Sun ce za su sa 'yan tauri su dinga korar mutane. A shirye muke, mu muna da yawa, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kuma muna da kayan aiki, kuma ba ma kai ƙara gurin 'yan sanda, saboda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da yawancin jami'an tsaro ba sa aiki tsakani ga Allah. Wannan ta yasa muka kai ƙarar kwamishinan 'yan sanda gurin Inspector General na 'yan sanda. Ni ɗin nan an fasa min mota, mun rubuta petition, har yanzu ba na kama. Idan ka ga an tura an raba mota 10 ko mota 5 a kamo mutane, to mutanen NNPP ne. An yi a Makoɗa, an yi a Gwarzo, an yi a Rano, an yi a Tudun Wada Ɗan Kare. Ina kira ga 'yan Kwankwasiyya na jihar Kano, babu wani wanda ya raga masa. Duk wanda ya ce ya shirya, wallahi wallahi mun shirya. Ƙarya suke, ƙarya suke, ƙarya suke. Kowa ya ce kure mutum tas, kowa ya kwana lafiya. Shi ko a shirye muke ranar zaɓe, a fito da ɗamara, a fito da kayan aiki. Ba za mu ja faɗa ba, amma duk wanda ya ja mu da faɗa, wallahi wallahi a shirye muke. Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimaka mana, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya. Akwai muhimman mutane da suka dawo za a zo kansu. Allah ya bai da kowa gidansa lafiya.
Mun gama sauraron jawabin jarumi, yanzu za mu ɗauki ƙoƙo mu sha ruwan waraka. Allahu Akbar! Allahu Akbar! To alhamdulillah, ba za mu yi doguwar magana ba. A zaɓe ya rage kwana 11 yau. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan Allah ya yarda, nan da kwana 11 lissafi ya ƙare, an gama.
Musamman jami'an tsaro. Muna kira ga 'yan kasuwa a jihar Kano, muna kira ga malamai a jihar Kano, muna kira ga sarakuna a jihar Kano, muna kira ga dukkanin mutumin da yake son zaman lafiya. Duk wanda yake son wannan jihar, wannan jihar tamu ce. Duk ƙoƙarin da ake yi na mulki ko na wakilci, yinsa ake yi don a taɓa gwamnati, gwamnati ta kare jinin mutane, ta kare dukiyarsu, ta janyo musu alkhairi. Idan masu neman gwamnati ko wanda suke cikin gwamnati suka ce tashin hankali za su ringa nema, ana cin mutuncin mutane, aka zuba ido, to fa kamar yadda Bature ya ce, ba wanda yake da monopoly na tashin hankali. Tashin hankali a ƙasar nan ya ishe mu. Abin da ke faruwa a Katsina, abin da ke faruwa a Neja, abin da ke faruwa a Kaduna, abin da ke faruwa a Zamfara da sauran wurare ya ishi mai hankali ya kiyaye, ya san zaman lafiya shine a'ala. Amma shi zaman lafiya, wanda ya ce a zauna lafiya ba shi ne zauna lafiya. Ba wanda yake da monopoly, ba wanda yake da monopoly, ba wanda yake da monopoly da tashin hankali. A ƙarshe, muna yawan cewa a yi addu'a. Mutanen mu sun ɗau matsaya ta addu'a. Ko jiyan nan a local government 16 an yi saukar Ƙur'ani, an yi alƙunut, an yi addu'o'i kala kala a kan abu huɗu. Na farko, Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Kada ko ɗan tsako a kashe. Wannan shi ne manufar mu ta farko. Manufar mu ta biyu, an yi zaɓen wannan tawaga tamu, Allah ya ba mu nasara. Idan Allah ya ba mu nasara, abin da muke roƙo, wannan nasara ta amfanar da kowa da kowa, kowa waraka ta same shi. Uku kenan. Mataki na huɗu, dukkanin wanda yake shirin ya zalunce mu, duk wani mutum da yake shirin ya zalunce mu a tsakanin jami'an tsaro, hukumar zaɓe ko kuma ɗan siyasa, mun yi addu'a, mun miƙa wa Allah, Allah ya yi mana maganinsa. Finally, ba wai muna yin addu'a da roƙo don muna jin tsoron wani ba ne. Muna yin addu'a ne da roƙon Allah don umarni ne na Allah. Allah ya ce, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Ujibu da'watad da'i iza da'an. Falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun." A wani wurin kuma Allah ya ce, "Ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna." Allah ya yi umarni a roƙe shi, mun roƙe shi. Roƙonsa da muke yi saboda roƙo ibada ne. Mun yadda kuma zai amsa. Mun yadda Allah zai ba mu lada, amma roƙe shi amma ba don tsoron wani ba. Wanda yake cewa wannan addu'a ta ba za ta karɓu ba, zan ba ku misali guda uku. A nan Rano, shekara 4 da ta fice, aka zalunce mu, aka tsaya aka yi sallah, mutane suka miƙa wa Allah. Kafin mu yi magana, da muka ga wannan, muka ce to magana ta zo ƙarshe. Muka yi haƙuri saboda mutane sun yi wannan addu'a. Kwamishinan 'yan sandan da ya shige gaba, aka zalunce mu, aka kori mutanen mu a Rano. Allah cikin ikonsa, da gama zaɓe kansa ta kama shi, bai yi wata 3 ba ya tukunya. Yau yana ina? Kuɗin da aka ba shi ya zalunce mu yana nan zunubi a kansa, kuma Allah sai ya tambaye shi. Mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba? A wani aboki na yana cika baki, sai ga shi ya je zaɓensa shi ma an soke, aka wulaƙanta shi a fili, sai da aka zo Kano ta haɗu tukuna aka sake zaɓensa. Haka ne ko ba haka ba ne? Uban gayya kuwa ba a sake tsayawa zaɓe, da ya fito zaɓe sai a ce Allah, yake ƙaryata Annabi, to ya tambaya ina Fir'auna. Ba wanda muke jin tsoro, ba wanda muke jin shakka. Jami'an tsaro, za mu taya ku aikin ku gwargwadon yadda za mu iya taya ku, amma abubuwan da suke faruwa ba shi da kyau. Kano ita ce kawai ya rage a arewacin Najeriya. Maƙiyanmu, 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 maƙiyan nan haka a jihar Kano an kawo su suna neman wargaza mana wannan gari. Muna da yawa, muna da addu'o'inmu. Muna da yawa, muna da addu'o'inmu. Billahi lazi, billahi lazi, billahi lazi, ko jami'in zaɓe muna ji ana ta kiransa, ana yi musu magana a ɓata zaɓe a Ruru, a ɓata zaɓe a Rano, a ɓata zaɓe a Sumaila, a ɓata zaɓe a ina ne, wanda duk ya fasa ɓata zaɓe. Ina kira ga jami'an zaɓe, ina kira ga jami'an zaɓe, wallahi, wallahi, wallahi jiya ba yau bace. Jami'an tsaro, abin da ke faruwa a Katsina ko satin nan an kace jami'an tsaro ba iyaka. Muna tausayin ku. Don haka kowa ya yi shirin zaman lafiya. Muna son a zauna lafiya. Kowa ya zauna lafiya shi ya so. A daina zuwa ana ƙarye-ƙarye. Mun gama shiryawa tsaf, kuma in Allah ya so ya yarda, Allah nan da ya ce a roƙe shi da sunayensa, ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Maliku, ya Qudus, ya Salamu, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Gaffar, ya Qahhar, har zuwa ƙarshe. Wallahi babu wani mutum da muke jin tsoro, kuma sai mun durƙusar da mutum kowaye. Wannan kanan da wannan jinin mu, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ba wanda zai zalunce mu ya tsira a wannan kara. Wallahi ba wanda zai zalunce mu ya tsira a wannan kara. Wallahi ba wanda zai zalunce mu ya tsira a wannan kara. Idan ba haka ba kuma ga fili ga mai doki, Allah ya tsira wanda bai zo zalunta ba.
NNPP, Sabuwar Najeriya, Kwankwasiya, Najeriya, Kano, Kano ta Kudu, Bunkure, Kibiya, Rano, Bunkure, Kibiya, Rano, Rano fa, Rano fa. Jama'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. A gurguje saboda kurewar lokaci, muna neman afuwa saboda ga nan wannan tawagar za ta tafi ƙaramar hukuma Bebeji, kuma kun san nisan daga nan zuwa Bebeji, mutane suna can suna jiran mu, saboda haka a yi mana afuwa. A wannan rana muna gode muku ƙwarai da gaske saboda tarbanmu da kuka yi da nuna zumunci da nuna ƙauna. Muna so mu gaya muku mun zo wannan guri domin mu gan ku, mu gaya muku manufofin abin da ya sa muka fito takara. Cikin ikon Allah, a manufofin da muka ƙudurniya har da harkar ba da ilimi kyauta a jihar Kano, da ci da 'ya'yanmu da jikokinmu, da ba su littattafai da kayan aiki kyauta. Har da harka ta ci gaba da kai 'ya'yanmu ƙasashen waje domin su ƙaro karatu. Har da harka ta kiwon lafiya wanda in Allah ya yarda za mu tabbatar mun inganta ta, musamman mata masu juna biyu, haihuwa za ta zama kyauta. Wanda wannan Akwai harka ta auren zawarawa wanda shi ma za mu yi shi kyauta a jihar Kano. Duk matar da take bazawara, mu za mu biya mata sadaki, mu za mu yi mata kayan ɗaki, mu za mu yi mata gara. Akwai harka da ta shafe ku matasa, ta inganta rayuwarku, ta sama muku sana'o'i da yawa. In Allah ya yarda za mu yi wannan. Akwai harka ta 'yan fensho da ma'aikatan gwamnati wanda ake cutarwa, su ma in Allah ya muna nan za mu kwato musu yancinsu. Akwai harka ta manoma wanda za mu samar da taki a rahusa, sannan mu tabbatar cewa takin nan mu muka ɗauko shi muka kawo muku, ku bi layi a gida ku sai abu. Matasa, akwai sana'o'i masu yawa wanda in Allah ya yarda za mu farfado da su, mu kai ku manyan makarantu, mu ba ku horon sana'o'i, mu ba ku jari domin ku riƙe kanku. Muna gaya muku cewa abubuwa suna nan ɗumbin da yawa, kuma in Allah ya yarda, da haɗin kan sanatan ku wanda za ku zaɓa, da haɗin kan ɗan majalisar tarayya wanda dama kun san shi, kun ji ayyuka da yake muku a wannan mazaɓa tasa, in Allah ya yarda za mu haɗa kai da su domin mu kwato ayyuka na alheri daga gwamnatin tarayya a zo a yi muku. Akwai ɗan majalisar jiha wanda shi ne zan yi aiki hannu da hannu da shi, domin shi ne wanda yake zai wakilce ku a jiha. In Allah da shi ma malamu za mu yi aiki, za mu samar da ayyuka na. A ƙarshe muna so mu gaya muku ku dinga yin taka-tsantsan, saboda akwai kuɗaɗe wanda duk gwamnatin tarayya duk wata take ba wannan ƙaramar hukuma. Waɗannan kuɗaɗe sun taru har na shekaru 8, duk wata ana bayarwa. Yanzu a shekaru 8 wannan ƙaramar hukuma ta samu zunzurutun kuɗi, naira na gugan naira, naira miliyan 14,000, miliyan 14,389 da 'yan kai. Waɗannan kuɗaɗe tun da muka shigo muke tambaya me ake yi da su, har yanzu ba mu ga wani abu na biliyan 1 da za a ce an yi muku a wannan ƙaramar hukuma. Saboda haka muna kira gare ku, ku yi amfani da ƙarfinku, ƙarfin ƙuri'arku, ku kori waɗannan mutane daga wannan jiha, ku kawo ingantattu waɗanda suke sun tsaya takarkaru a NNPP daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama, in Allah ya. Ita kanta gwamnatin jiha tare da haɗin gwiwa waɗannan ƙananan hukumomi sun samu zunzurutun kuɗi na malala gashin tinkiya, naira tiriliyan 1 da biliyan 839. Waɗannan kuɗaɗe ba a san me aka da su ba, su ma kun sani Allah shi ne Allah, duk wanda ya cuce ku Allah ba zai bar shi ba. Saboda haka a ci gaba da kai su gaban Allah, ana yi musu wannan Allah ya isa. NNPP muna gode muku yadda aka tarbe mu. Sannan ina so na amfani da wannan dama na gaya muku cewa zaɓe fa ya kusa kamar yadda aka faɗa. Yau saura kwana 12 ko 11. Abin da muke roƙonku, ku ci gaba da jajircewa, ku fito ƙwanku da kwarkwata. Sannan ina so na gaya muku cewa waɗannan jami'an tsaro da ake magana a kansu, waɗanda suka yi mana zalunci 2019, ba fa irin waɗanda kuke gani yanzu ga su can suna muku aiki ba. Waɗannan sababbin jami'an tsaro ne wanda suke kishinku, wanda suke son ba da gudunmawa domin zaman lafiya, a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Wannan shine babban dalili da ya sa suka taho suka baro Kano suka zo wannan guri domin kare lafiyarku da dukiyoyinku. Saboda haka muna gode wa waɗannan jami'an tsaro, muna fata ba za su zama irin jami'an tsaron 2019 ba in Allah ya yarda. Muna gode wa dukkan jama'a yanda aka zo wannan guri lafiya, Allah ya kai ku gida lafiya. Mun gode, salamu.
Muna godiya. A wannan gaba za mu karɓi sababbin Da suka shigo wannan jam'iyya, akwai Honorable Musa Umar Kibiya, wanda ya karɓi shahada Kwankwasiya a daidai wannan lokaci. Mai girma gwamna zai sa masa hula. Honorable Musa Umar Kibiya. Bayan Honorable Musa Umar Kibiya, akwai Honorable Muktar Sa'idu Uba Kibiya, SSA na gwamnan Kano mai ci yanzu akan Science and Technical Schools Board, wanda akan wannan podium ya dangure appointment ɗinsa, ya karɓi shahadar Kwankwasiya a wannan guri. Honorable Musa Umar Kibiya kenan, wanda ke gaisa da mai girma gwamna bayan karɓar shahadar Kwankwasiya. Sai Muktar Sa'idu Uba. Honorable Muktar Sa'idu Uba SSA ne na gwamna mai ci yanzu, ga appointment letter ɗinsa. Ya ce ya haƙura da wannan mukami, ya haƙura da jam'iyyar, ya karɓi shahadar Kwankwasiya. Kwankwasiya. Honorable Muktar Sa'idu Uba Kibiya, SSA Science and Technical Schools Board, wanda da girma gwamna mai samu hula. Bayan shi akwai Honorable Ɗanjin Mai Tofa. Honorable Ɗanjin Mai Tofa, dattijan arziki, wanda shi ma ya dawo wannan tafiya. Bayan shi akwai kansiloli guda huɗu masu ci yanzu zaɓaɓɓu, wanda su ma suka zo za su karɓi wannan tafiya, ga wakilin su guda ɗaya. Kansiloli, wakilin kansiloli, kansilan Yalwa kuna ganin sa, ya dawo ya karɓa. A bisa wannan gaba za mu rufe wannan taro mai albarka da addu'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.